Ba da Allah, ba girman ku ba ne. Ha ba Kasimu Sallau. Da Allah ku ajiye wannan abu.
Ya muna wasa ka zo ka ɗauke mana abu kuma.
Ha ba da Allah, kar ku yarfa ni ma. Bari ya.
Ba mu yarfa ka ba.
Ku da na sani matasa ne masu neman na kanku, amma yanzu ku zo ku zauna nan rana tsaka kuna buga wannan game din mata.
To ina za mu je? An kore mu kuma an hana mu inda za mu zauna.
Wannan ba nake gani bai sa abubuwan da suke faruwa ba. Kai baka san irin abin da ke faruwa a kasuwa ba, an kulle kasuwa, an kowar kowa da kowa. To ta yaya ba za mu zo gida mu dinga buga lido ba? Ai dole mu buga lido, ko da ce ko da sauƙi ma da samu, ko ba ka ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ba ke muna ɗiban kalangu muke gawa. Allah wallahi.
Hello?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
Ya kai?
Bom ne ya tashi?
Me ya tashi? Me faru?
Kanwata da take waccan makarantar suna hanyar tafiya excursion, an ɗebe su.
Ka ji ko? Ka ji ko?
Wai ina zuwa, wai ya ake so mu yi ne a ƙasa? An ce mutum ya tashi ya nemi ilimi, ya je makaranta an ɗauke shi. Kana cikin gida an ɗauke ka. Kasuwanci an daƙile. Ya ake so mu yi ne?
Kai, baba, gaskiya wannan mulkin, kai, ya rashin wallahi tallahi sai Allah. Ni ba ma wannan ba, wai dan girman Allah mai mafita ne?
Me
Mafita ɗaya ne. Ku tashi tsaye. Ku matasa ne. Bai kamata ku tsaya wani abu ya dame ku ba. Za ku iya canja ƙasar nan.
Taya?
Ku canja gwamnati.
To, baba, an yi na farko an samu matsala. An yi na biyu mun amince mai, an zo an ƙara samun matsala. Ta ya za mu gane mutumin ƙwarai?
Lokacin da muka ce muku mu manya ne, mu muka san abin da ke faruwa. Lokacin da muka ce muku a'a, ku yi tunani kafin ku yi zaɓe, sai wani kuka yi a'a, mu duk abin da muka ga dama shi za mu yi, shi yasa muka bar ku. Amma yanzu da abin ya faru gashi ku kuka zauna kuna magana. To mafitan ɗaya shine ku tashi ku je, ku matasa ne, za ku iya. Ku ɗauki ƙuri'anku ku je ku sami Honorable Haruna Sa'id Kajuru, ku lallaɓe shi da ya fito gwamnan jihar nan, jihar Kaduna kenan. Shi ne kaɗai zai iya magance mana matsalan da muke ciki a yanzu. Zai magance tsaro, ilimi zai bunƙasa, kasuwanninmu za a haɗa kan matasa a ba su sana'an yi, sannan kuma matan aure za a ba su jari, tsofaffinmu za a ba su tallafi. To in kuka yi haka, to martaban ƙasanmu da jiharmu zai dawo, sannan kuma za mu ji daɗin mulkin shi insha Allah.
Gaskiya ne.
Na ba ku lafiya.
Tabbas, in dai Honorable Haruna Sa'id Kajuru ne, mutum ne wanda yake saurarar kukan matasa. Na tabbata idan muka same shi muka nuna mai muna da ra'ayin ya tsaya ya wakilce mu a jihar nan,
Zai duba kanmu.
To me muke jira? Je kawai.